بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yana daga cikin abubuwan da suke shige mana duhu akan abun da ya shafi alola, ko kuma muke tafka kuskure a kansa, wadda yana jawo lalacewan alolanmu ba tare da mun sani ba, shine mas'alan shafan kafa. Wadda kamar da muka sani, abun da ake buƙata, abun da yake wajibi a abun da ya shafi shafan kafa shine mutum ya shafi kafansa daga kan yatsu zuwa ka'ab, zuwa wannan tudun kafansa, zuwa maraban joint ɗin da ke tsakanin singalalin kafansa da kuma sawun da yake takawa. To wannan shine abun buƙata, daga kan yatsu zuwa wannan wuri ɗin. To abun da yake faruwa shine in muka tashi shafan kafa, abun da muke yi shine mutum zai ɗauki hannunsa, maimakon ya fara shafan daga kan yatsu, to zai zama ya ɗora hannunsa ne akan kafansa, wadda wannan kuskure ne. In mutum ya zama na cewa ya wanke, ya shafi kayi, zai shafi kafa, sai ya zo ya ɗora hannunsa akan kafansa, to yanzu me ya yi? Ai ɗora hannun nan da ya riga ya jiƙa kafan. Don haka yanzu shafan da zai yi, jan hannunsa kawai zai yi, ba shafa zai yi ba. Saboda shafan da ake buƙata a alwala shine ya zamana cewa mutum ya shafi kafansa da damshin da ya rage na wanke hannu da ya yi na ƙarshe, damshin da ya rage masa na alola. To yanzu kai da ka zo ka ɗora hannunka, bayan ka gama shafan kai ka zo ka ɗora hannunka, to ai ka riga ka jiƙa hannun. Kuma in ka ja kawai ka jiƙa ƙafanka ne, ka ja hannunka a kansa. Amma abin da ake buƙata shine kafan ya kasance busasshe ba tare da akwai damshi ba, sannan sai ka shafe shi. Ka faro shafan daga kan yatsu har zuwa inda ake buƙata ɗin. Wannan bambance shi da kuma tantance shi yana da matuƙar muhimmanci dangane da abin da ya shafi ibadanmu. Domin in ba haka ba, mutum zai zama yana yin alola ne amma ba alola yake yi ba. Don haka dole ne mutum ya kiyaye yadda aka ce a shari'a shine zaka fara shafa ne daga kan yatsu zuwa ka'ab, zuwa kan wannan mahaɗin, wannan tudun wanda yake mahaɗin ƙafa. To amma in mutum ya zama na cewa ya ɗora hannunsa a kan ƙafansa, to ya riga ya jiƙa ƙafan. Don haka zai yi shafa ne akan damshi. Kuma ba zai fara shafan ba ne daga kan yatsu, zai fara ne daga inda hannunsa ya tsaya ƙarshe kenan. Wadda wannan kuma zai zama na cewa ya lalata wa kansa alola, ba alola ya yi ba kenan, wani abun daban ya yi. Wadda ga yadda shari'a ta tanada mana mu yi alola. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon kiyaye dokokin da shari'a ta gindaya mana. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kautsar, zaki ne? Zo ki koya musu yadda ake kuka.